Barkan ku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Ana zargin sojoji guda biyu da kisan da aka yi wa Sheikh Goni Aisami. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku fara danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan ne yake ƙara ba mu damar ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Turƙashi, ashe sojoji ne suka kashe Malam Sheikh Goni Aisami tare da arcewa da matarsa da kuma motarsa. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta tabbatar da kama waɗannan jami'an sojoji guda biyu da ake zargin su da kashe wannan babban malami, wato Malam Sheikh Goni Aisami, wanda aka kashe shi da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Juma'a hanyarsa ta dawowa daga Kano zuwa Gusau. Majiyoyin da shaidu sun tabbatar da cewa babu shakka waɗannan sojoji su ne suka kashe wannan shehin malami bayan da ya rage masa hanya a motarsa daga hingen bincike na sojojin da ke Guru zuwa Jaji Maji daga yankin karamar hukumar Karasuwa a jihar ta Yobe. Sai dai kuma babu shakka majiyoyin sun kara da cewa bayan sun harbe malamin, sojojin sun yi awon gaba da motarsa Honda ƙirar Discussion Continuo. Daga bisani ne kuma 'yan sanda suka samu nasarar kama waɗannan sojoji guda biyu waɗanda suka yi ta'addancin kashe wannan babban malami wanda yanzu haka duniya take alhinin mutuwar tasa. Duba da cewa malami ne babba wanda ya riga ya suna a faɗin duniya, sai dai kuma ba a san menene dalilin su na yin wannan kisa ba, duba da cewa kakakin rundunar hukumar 'yan sanda yanzu yake tabbatar da hakan da cewa babu shakka su ne nan suka samu nasarar kashe shi, duba da yadda ya rage masa hanya, suka tafi da matarsa kuma suka tafi da motar tasa. Sai dai kuma biyo bayan wannan lamari da yake faruwa a dangane da wannan sojoji, haka zalika da wannan malami da suka samu nasarar kashe shin. Babu shakka wannan magana ta yi matuƙar tayarwa da mutane hankali, duba da cewa masu tsaron mutane ne kuma suka koma 'yan ta'adda na kashe malami. Babu shakka mutane da dama suna zargin cewa waɗannan sojoji ba sharaɗin kansu ne yasa suka kashe shi ba. Babu shakka dama an ba su kwangila ne akan su kashe wannan babban malami. Duba da cewa mutum bai taka ma ba, bai karya ma ba, babu yadda za a yi ka je kawai ka same shi ka kashe ba, duba da cewa kuma babban malami ne wanda yake kawo addini gudunmuwa ba kaɗan ba. Duba da cewa su kan sojojin ana ganin kuma cewa musulmi ne, kaga kenan dole akwai wani dalili da yasa suka kashe wannan malami. Wannan lamari dai gaskiya lamarin ya tsauri yayin da mutane da dama suka fito suna cece kuce akan kisan wannan malami, duba da cewa suna ganin cewa abin bai dace ba. Ta ya za a yi mutanen da suke tsaron mu kuma su koma kashe mu? To in dai haka ne mu kanmu ba mu san ya za mu ba. To wannan al'amari al'amari ne wanda ya kamata gaskiya a tsaya a duba a dangane da shi, duba da cewa sojoji sun kashe ɗan adam wanda kuma su ne nan suke tsaronsa. Allah ne yake tsaronsa, amma kuma tsaronsa a hannunka yake. To babu shakka wannan al'amari ne babba. To wannan kenan ma sauraron mu na yau da kullum, kuma mu san menene a bakin ku ba, shin me za ku iya cewa game da wannan babban al'amari da ya faru na firgici a gare mu al'ummar musulmi? Duba da wannan abu ya kai a tsaya a yi bincike kuma a tabbatar da gaskiya yadda take. Muna jiran ra'ayoyinku ta comment da liking, wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen kawo muku labaran da zarar mun ɗora.